Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha iya Baguda ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da sun Muwaddat suka dawo yayin da aure yake gida. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Muwaddat babi na 23. A matuƙar firgice ta jiyo suka haɗa ido da shi. Ya lumshe mata idanunsa ba tare da ya ce mata komai ba, yayin da ita kuma ta dinga dubansa cike da mamaki. Ita yake ba wa umarnin ko wata daban? Yadda ya yi mungun tsare ta da idanuwansa yana kallon cikin ƙwayar idanunta, ya sa gabanta ya shiga faɗuwa. Tana ci gaba da kallonsa cike da tsantsar mamaki. Kina mamakin abin da na faɗa ne? Ta lamshe idanunta kawai. Kar ki yi mamaki, ki zauna, ban baki umarnin fita ba. Umarni na furta a hankali tana kallonsa. Ya ce, "Ih, akwai batu da nake son mu tattauna da ke masu muhimmanci." Sai da ta yatsa na fuska sannan ta ce, "Amma ai kaga yanzu muka dawo daga tafiya, ka bari idan na huta don gaskiya ni na gaji." Tana gama faɗar haka ta fito daga cikin motar. Tunda ta fito ƙirjinta ke lugudan bugu saboda idanuwan Muhammad Awal da take jin suna yawo a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Niyyarta da zarar ta fito daga cikin motar ko kallon inda yake ba za ta yi ba. Za ta shige cikin gida ne kai tsaye, amma sai gashi tsimammun idanunsa sun sa ta kasa aiwatar da hakan. Ta ɗan tsaya jim kaɗan tana kallon sa, sannan ta yi gaba ta nufi hanyar shiga cikin gidan. Aishatul Muwaddat ta tsaya cak, ƙirjinta na bugawa da matsanancin ƙarfi, wanda ya sa take kuma jikinta ya shiga rawa. Jin ya sake kiran sunanta ya sa ta waigo ta kalle shi. Tsayuwar jiran dawowar ki nake a nan, amma shine zaki wuce ki bar ni tsaye. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, "Me zan zo na yi maka? Ka san dai san wacce kake jira amma ba ni ba." A matuƙar harzuƙe ya ce, "Dole ki faɗa min haka mana, tunda kin samu wanda ya fi ni matsayi a gurinki, wanda yake so, tunda ni dama ba so na kike yi ba. Dole za ki faɗa min maganganun da kika ga dama." Ta rintsa idanunta, zuciyarsa na ci gaba da dokawa, kana ta buɗe su a hankali tamkar za ta yi kuka ta ce, "Waye ya ce maka ina son yayi Al'amin? Wallahi ni ba na son sa, babu wannan a tsakaninmu da shi. Kai ne dai kake ganin haka. In har da gaske baki son sa, ki zo waje na yanzu." Ya ware mata hannuwansa duka biyu daga inda yake jingine da motarsa. Ta yi tsaye ta kasa domin jikinta na bata Al'amin su yake kallo. Ba za ta iya wannan kasadar ba a gabansa. Tabbas hasashe na ya tabbata, kina son shi kamar yadda yake son ki, tunda har kika kasa isowa gare ni a gabansa. Kina son ki kashe ni ko? Ta yi saurin girgiza masa kai. Kina so mana, zo ki kashe ni kawai ki huta tunda baki so na. Ni fa ban ce maka ina son Al'amin ba. Me zai hana ki zo gare ni tunda kin san ni mai son ki ne da ƙaunar ki? Yayi shiru tare da mayar da jikinsa ya kwantar a jikin mota. Ki zo gare ni. Wannan kawai zai tabbatar man da ba kya son shi. A hankali ta dinga tafiya har ta zo daidai kusa da shi, amma sai ta kasa ƙarasawa jikinsa. Ta ƙura masa ido tana kallon fuskarsa wanda idanunsa ke limshe yana mayar da numfashi a hankali. Nan take ta ji son shi ya dawo mata sabo fil. Kyawun fuskarsa ya bayyana sosai. Babu macen da za ta ga Awul bata ji tana tsananin son shi ba. Komai nashi daban ne da sauran maza. Har yau bata ci karo da mutumin da ya tattara komai irin nasa ba. Nan take ta ji gashin da ke kwance a fatar jikinta duk sun miƙe tsaye. Ta tambayi kanta, shin Awul ya dace da ita sannan ya cancanci ta so shi kamar yadda take yi a yanzu ko kuwa? Nan take zuciyarta ta bata amsar da cewa shine mutumin da ya dace da rayuwarki. Awwal ne kaɗai a cikin jininki, ba za ki iya daina son shi ba saboda da soyayyarsa aka halicce ki. Shine mutumin da ya cancanci ki yi rayuwa da shi. Maimakon ta isa gare sa sai ta kasa ta tsugunna ƙasa. Jin shirin yayi yawa yasa ya buɗe idanunsa ya sauke su a kanta ta kalle shi. Yadda suke ɗazu har lokacin ma haka suke. Bata san lokacin da ta kai hannunsa ta soma shafa zararen yatsun kafarsa ba masu fitar da sheƙi na musamman. Sannan kwance kowane yatsansa yake da gashi. Sai a lokacin shi ma ya buɗe idanunsa ya ce, "Baki san Al'amin ne kike so ko?" Ta ɗago kanta, ya sa hannuwansa ya ɗago ta, ta miƙe tsaye a daidai wannan lokacin da tuni Al'amin ya fito daga cikin motar ya shige cikin gida don zuciyarsa ba za ta iya ci gaba da kallon takaicin da suke ba. Hannuwansa duka Awwal ya sa ya tallabo kumatunta. "Did you love me now?" Maimakon ta masa magana, kai kawai ta ji hawaye masu sanyi sun zuba a kumatunta tare da ajiyar zuciya. Ta mayar da fuskar ta kwantar a jikin hannunsa. "Zaki aure ni yanzu?" "Ba zan iya ba Awwal." Dan ta sai that Muwaddat. Auren iri na.
Baiwa ne gare ki, ba kowace mace take samun damar mallakar auren yaro iri na ba. Ya sa ɗan yatsa yana wasa da hawayen da ke zuba a fuskarsa, ta sa hannunta ta ɗauke hannunsa a hankali, ta ji ya janyo ta sosai ya haɗe ta da jikinsa, ya rungume ta tsam ya kwantar da kanta daidai saitin zuciyarsa da ke faman aikin bugawa. Ki saurari yadda zuciyata take bugawa a kanki, ina son ki Muwaddat, wallahi ban san yadda zan yi da soyayyar ki ba. Ba kasada ne ba. Hakanan Allah ya jarabce ni da soyayyar ki. Kar ki bar ni ki aure ni please. Ya karasa maganar yana sake rukunkumewa kamar wanda ake shirin ƙwace mashi ita. Gaba ɗaya ƙasusuwan jikinta suka amsa saboda irin rungumar da ya yi mata. Don haka babu shiri ta soma ƙoƙarin zara jikinta daga shi. Bugu da ƙari ta lura ya soma fita hayyacinsa, gashi a harabar gida suke. A kowane lokaci mutanen gidan za su iya fitowa. Uwa uba ga Al'amin na duban su. Barin jikinsa ta yi ta waigo inda motar Al'amin take, sai dai babu shi babu alamarsa. Ajiyar zuciya ta sauke tana addu'ar Allah ya sa bai ga sanda Awwal ya rungume ta ba. Jiyo da fuskar ta Awwal yayi suna fuskantar juna. Shine kika share ni ko? Sai ki min laifi amma ki fi ni fushi. Dan Allah ki daina yin abin da zai dinga ɗaga min hankali. Ni me na yi? A bar zancen kawai, ki shirya da ke zan wuce gobe. Ta juya ta soma tafiya. Ka wuce kawai saboda ba tare muka zo ba. Ya soma tako a hankali ya biyo bayanta yana cewa baki isa ba sai kin bi ni, domin ba zan zauna jiran gawar shanu ba. Ina cin ina bacci ana nan ana min shari ba. Dole ki shirya mu koma inda muka fi wayo, idan ba haka ba ƙarfin soyayya ta za ta fallasa abin da ke tsakaninmu. Tana tafiya ta ce ka daɗe baka bayyana ba. Bin ka ne dai ba zan yi ba. Don haka kana iya juyawa a yanzu ka koma inda ka fito. Tana shiga cikin gidan ƙannanta da ke tsaye jiran shigowarta suka miƙe suka rungume ta. Sauran kaɗan su kai ta ƙasa suna murnar dawowarta, don tun da Al'amin ya shigo suka san sun dawo. Sun dai dakata ne saboda sanin da suka yi yaya Bunayya na harabar gidan, shi kuma ba ɗaukar nonsense yake ba. Falon ya kaure da hayaniya, amma suna ganin shigowar Bunayya kowace ta samu natsuwa. Ya dubi Iman da ke rungume da Muwaddat tamkar za ta shige jikinta. Ke ki bar ta haka mana ta huta. Kin wani rungume ta kina ƙoƙarin kai ta ƙasa. Ko za ki ɓalla ta ne? Kai yaya Bunayya, yaushe zan iya ɓalla big sister? Ai sai dai ta ɓalla ni. Tsaki ya ja, kina hauka ne da ina magana kina maida min? Ki shiga hankalinki, daman tun shekaran jiya nake tattare da haushinki. Dan Allah ki yi abin da zai tunzura zuciyata kafin na bar garin ki ga yadda zan yi da ke. Tsita gaba ɗaya falon yayi, babu wacce ta sake magana har sanda ya samu guri ya zauna yana duban mu wadda ƙasa ƙasa. Ɗauke kanta ta tamkar bata ga irin mayataccen kallon da yake binta da shi ba. Fa'iza ce ta yi ƙarfin halin cewa sannan antin wadda kun sha hanya ya sa'in nan duk suna lafiya, sun ce a gaishe ku. Muna ansawa, ai na ga yayi Al'amin ya shigo hujiga wujiga. Wadda ta ce dole hanyar ce sai a sulo. Daga haka bata sake cewa komai ba illa rintsa idanunta da ta yi alamun gajiya, sannan ta ja kafafunta da ƙyar za ta nufi hanyar ɗakin Momi. Sai ga ta ta fito daga ɗakinta tana murmushi, har kun ƙaraso? Eh Momi, mun dawo da ɗan karen gajiya, baki ji jikina ba wallahi, duk inda na motsa ciwo. Ta ƙarasa maganar tana shagwaɓa fuska kamar za ta yi kuka. Ai dole wannan hanyar samun sai a hankali. Ƙarasa ki yi wanka ki rage gajiyar. Ina Al'amin yake? Ina tunanin yana ɗakinsa don tun da zai shigo. To sannan ku da hanya. Maza ƙarasa ki watsa wa jikinki ruwa ki ji sanyi. Sannan ta kalli inda Bunayya yake zaune. Ya haɗa kafafuwansa yana jijjigawa. Bunayya, a kawo abinci ne? Girgiza mata kai yayi kafin daga baya ya ce sai dai zuwa anjima. Ok, idan ma akwai abin da kake son ka sanar min. Ok Mommy. Muwadda ta nufi hanyar ɗakinta yayin da Momi ta nufi ɗakin Daddy domin sake gyara masa kafin ya dawo. Su Iman kuwa tuni sun bar falon zuwa lesson room. Falon ya ɗauki shiru na wani lokaci kafin daga bisani Fa'iza ta miƙe tsan daga mazauninta ta isa inda Bunayya yake zaune a mazaunin mutum uku. Yana jin ta zauna kusa da shi yayi saurin matsawa saboda dab da juna da suka yi, don san bai lura zama za ta yi a kusa da shi ba. Ya ɗauka kicin za ta shiga. Nan ya ajiyar zuciya ta sauke tana dubanta sannan ta ce har matsayina ya kai ka dinga guduna yaya Bunayya? Yana jin ta yi mata banza tamkar ba da shi take magana ba har sanda ta kira sunansa a raunanin. Yayi Bunayya, I have to talk to you again akan soyayya ta gare ka, cause I has to that. Ba zan gaji ba, ba kuma zan haƙura ba, saboda ina son. A matuƙar tsawace ce, shut up there with your rubbish before everything call me up with us. Kina so na, ni ba na son ki. Tsaya matsayinki na sister ɗina, ni kuma zan ci gaba da tsayawa a matsayin yayanki. Period.
Ni ba na son haka, na fi son ka so ni soyayya irin ta aure da dukkan zuciyarka da rayuwarka. I have to dash the love I have for you out. Ka taimaki rayuwata Yaya Bunayya, ka so ni. Ta karasa maganar muryar tana rawa alamun za ta yi kuka. Sai lokacin ya fuskanci sosai fuskarsa a haɗe tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Ya kira sunanta a kausashe. Faiza, you really have to carry over your tears. Muwaddat is mine and me alone. Muwaddat ce a zuciyar Muhammad Awal, ba kuma zan iya son ki ba. Ruwanki ne ki taimaki rayuwarki ki cire soyayya, ruwanki ne ki ci gaba da haukan da kike kwakwa da soyayya. Yana gama faɗar haka ya miƙe yana jin tsaki. Aikin banza kawai, yarinya ƙarama da ke sai shegen naci da kwakwar soyayyar tsiya. Yaushe ne ma aka haife ki? Ai ta duka baki wuce 17 ba. Ya ƙarasa fita yana masifa. A harabar gidan suka haɗu da Yaya Akram, wanda dawowarsa kenan daga ofis. Yana ganin sa ya faɗaɗa fuskarsa da murmushi. Bunayya ya ƙara so gare sai ya miƙa masa hannu, shi ma Yayi Akram ya miƙo masa nashi hannu. Suka gaisa kana suka jera zuwa cikin part ɗinsa. Yana tambayarsa don ganin yadda ya yi bala'in haɗari. Ya na ganka haka Bunayya, kamar kana cikin damuwa? Damuwar ma akwai shi yaya. To mu ƙarasa daga cikin na ji damuwar ƙanina. Da daddare da misalin ƙarfe 8 gaba ɗayansu suna zaune a main parlor ɗin gidan. Bayan yaran gidan sun gama cin abincin, wadda ta fito sanye da doguwar riga ja har ƙasa, wacce saman take da igiya da ke tsuke da breast ɗinta, wanda hakan ya sa manyan bobs ɗinta suka cure guri ɗaya. Ƙasar rigar kuma a buɗe take, kanta sanye da hula, shi ma bata yi tunanin sanya hijab ba, don ta san iya gyaran gida kawai za ta iske a falon. Har za ta zauna momi ta ce, ga abinci can fa yana jiran ki, tun ɗazu Bunayya yake jiran ki fito ki zuba mishi. Ta ɗan waiga inda momi ta nuna mata yake zaune, a hankali idanunta suka sauka a kansa. Ya yi tagumi tare da tsira mata tsamammin idanunsa yana kallonta kamar kar ta karasa inda yake, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan, domin momi za ta fahimci akwai wani abin da ya faru, tunda ba haka ta saba ganin suna yi ba. Don haka kawai ta karasa inda yake zaune, har ta karaso dining area ta ja kujera ta zauna. Idanunsa na kanta, ya kasa ɗauki idanunsa a kanta. A hankali ta buɗe kular abinci sannan ta jera serving plate guda biyu, ta zuba abinci a natse ta yi serving ɗinsa. Shi kuwa har lokacin kallonta yake yi, ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. Harara ta buga masa tana jin tsaki can ƙasa. Ya yi miskilallen murmushinsa sannan ya soma ƙoƙarin zuba masa drinks a two cups. Ta zauna a natse tare da kai spoon ɗin abincin bakinta. Ta ji sautin muryarsa a hankali ta hanyar dakatar da ita, sannan ya amshi spoon ɗin hannunsa yana tura plate ɗin gabansa. Bari na taimaka miki ko? A sanyaye ta sakar masa tana ɗauke idanunta a kansa, saboda san ba ta son wani dogon magana ya shiga tsakaninsu. Ta riga da ta ƙudurce wa zuciyarta ba za ta sake sakar masa komai nata ba. Yanzu tana biya masa ne saboda idanun momi. A hankali wajen ya ɗauki shiru sakamakon barin falon da Iman da Ihsan suka yi. Daman Fa'iza tana ɗaki tun rana, ta iya yarda ta sake fitowa. Ita ma momi ta tashi ta nufi ɓangarenta. Kasa juyar da bata abinci a baki kamar yadda yayi niyya ta yi, don haka ta kai hannunta ta ɗauki wani spoon, yana kallonta ya share ta, ya ci gaba da cin abincinsa yana kallonta. Yatsun kafarsa ɗaya yana yawo a tafin kafarta yana mata tafiyar tsutsa. Gaba ɗaya ta kasa cin abincin, tsigar jikinta suka shiga miƙewa, wani irin zirir take ji a gaba ɗaya sansar jikinta. A hankali ta yi baya da ƙafafunta tana daidaita natsuwarta don kar ya fahimci halin da ta tsinci kanta. Idan ta kai loma ɗaya bakinta sai ta tsaya juya spoon kafin ta kai wani. Shi kan babu wani alaman jin wani abu a tattare da shi, ya ci gaba da cin abincinsa normal. Sai dai shi ma duk loma ɗaya sai ya tsaya ya kalle ta, most especially ƙirjinta da ke fuskantarsa. Ya ijiye spoon ɗin hannunsa tare da tsirawa ƙirjinta idanu sosai, yana kallon saman breast ɗinta da suka yi wani irin fresh, sai sheƙi suke yi. Ba wani abincin kirki ta ci ga. Ta tura plate ɗin gefe ta ijiye spoon. Ya ce, ci gaba da cin abinci mana. Me kika ci a nan? Don Allah. Ya yi magana muryarsa can ƙasa. Ya tsani face ɗinta ta yi alamun ba ta son ya dame ta, sannan ta ce, na ƙoshi ne. Bai kula ta ba, ya sake tura plate ɗin abincin gabanta yana tsare ta da manyan tsumamman idanunsa masu raunata Mata jikinta a duk sanda ya ɗaura su a kanta. Ki tabbatar da kin cinye abincin nan, don na san wancan sakarin bai tsaya kin ci abinci ba. Yana kaiwa nan yayi shiru, ya ɗauki kwaf ɗin drinks ya kai bakinsa. Wancan sakaran ta maimaita a cikin ranta. Sun ta rasa dalilin da yasa Bunayya bashi da kunya. Yayi Al'amin ɗin zai kalla ya ce wa sakare kamar da wani ƙaninsa ko sa'ansa ba shi ba, ko ita da ta girme sa ba za ta ce wa yayi Al'amin sakare ba. Shiru ta yi kawai tana kallon sa a sanyaye ba tare da ta sake kai abincin bakinta ba. Ya tashi riƙe da kwaf ɗin drinks a hannunsa ya nufi kan kujerar kushin, ya ɗauki remote ya canza channel. Wadda ta miƙe a hankali ya yi saurin nuna ta da remote ɗin hannunsa. Koma ki zauna. Allah sai kin karasa cin abincin nan domin ban ga abin da kika ci ba. Ko baki ga yadda kika rame ba ne? Yana gama faɗar haka ya juyar da kansa zuwa kan TV. Bai sake kallonta ba. Dole ta koma ta tuttura abincin don ba ta son abin da zai haɗo su. Tana gamawa ta tattara kayayyakin da suka yi amfani da shi ta nufi kicin, ta dawo ta raɓe ta gefensa za ta wuce har da wani karkacewa don kar jikinsu ya haɗu. A hankali ya kamo lallausar tafin hannunsa ya riƙe cikin nashi yana messaging. A hankali ta dawo baya ba tare da ta dubi inda yake ba. Ya sake murza tafin hannunta. Ina sa kike bar ni ne kaɗai kamar wani maye? Ta yi masa banza sannan ta ƙi dubansa. Ya fusgo ta ta faɗo jikinsa. Fuskar ta ta sauka a daidai ƙirjinsa. Ta ɗago da sauri suka haɗa ido. Ya kashe mata idonsa ɗaya. Ba na son kina yin nisa da ni gaba ɗaya, sai na dinga ji na wani iri. Yana maganar yana goga mata gashin sumarsa a fuskarta. Ta rintsa idanunta gam tana jin yadda ƙofofin gashin jikinta ke sake miƙewa. Wadda ba na son muna yin faɗa da ke, saboda na san ko da mun yi faɗa ni ne a ƙasa. Ta yi shiru ta ƙi cewa komai, tana tunanin wulaƙancin da za ta masa a wannan karin. Ba za ta lamunci wannan salon nasa ba, ya dinga juya ta kamar shi ne a samanta. Kin yi shiru kina ji na, ki bani haƙuri, abin da kika min komai ya wuce. Sai lokacin ta ce wallahi ba zan baka haƙuri ba, kar Allah ya sa ka haƙura. Me na yi maka da zan baka haƙuri? Kawai kai komai abin fushi ne a gurinka, abu ƙarami ka maida shi babba, abin fushi da wanda ba na fushi ba duk fushi kake yi. Kana son ka yi galaba a kaina, kuma da yardar Allah hakan ba za ta faru ba. Don haka ka sake ni na wuce. Ta karasa maganar tana kawar da fuskarsa a kan shi. Muwaddat kenan. Idan ni ban yi galaba a kanki ba, ai ke kin yi galaba a kaina. Kuma ni ma da yardar Allah ki rubuta ki ijiye a inda ba zai goge ba. Muhammad Awwal zai yi galaba a kanki. Ido na idon ki zaki furta kalmar kina sona. Ai wallahi ko yanzu ma na san kina mugun sona, kawai kina yi kamar baki sona ne. Ni wallahi na fi ƙarfin ƙaramin yaro irin ka. Ni matar manyan mutane ce. A duk lokacin da kika faɗi haka bala'in haushi nake ji. Na san kina sona ko da kuwa ba kai kwatankwacin wanda nake miki ba, amma idan kina min kallon yaro yake bala'in ƙona min rai. Sai nake ganin kamar bai dace ki so ni ba, ko bai dace ki aure ni ba, ko bai dace ki mallaka min kanki na ci ba. Dan Allah ki daina min kallon yaro, kin ji wadda ɗina? A wasu lokutan kina bani dariya, sannan kin raina ni. Wallahi duk duniya babu macen da ta raina ni kamar ki. Wai ki da gaske yake ganin kin fi ƙarfi na sosai kuwa? Ta faɗi haka a taƙaice tana ƙoƙarin barin jikinsa. Ya sake maida ta ya rungume ta tsam yana busa mata iskar bakinsa. Ki ba a hankali, kar ki ce za ki nuna min ƙarfi. Ni haƙuri kawai nake son ki bani, komai ya wuce mu dawo kamar da. Da wakinan za ku dawo kamar da? Da ke mana, ko me kike nufi? Ke kanki kin san ba zan lamunci gaba a tsakaninmu ba. Ni babu gaba a cikin rayuwata bare da iyalina. Ta ja tsaki tana sake yunƙurawa. Abin da yake so ba na so, ki adana abinki har sanda za mu rabu. Ya faɗi haka yana lasar ƙirjinta da harshensa. A matuƙar firgice ta ce wai me haka ne Bunayya? Ba fa son abin da kake min idan kai yaro ne, ni an ce maka yarinya ce ƙarama ma kuwa. Domin kallon yarinya nake miki, don idan na same ki a gadona na dinga tsalle a ruwan cikin ki sai kin yi mamaki. Ganin inda ya maida zancen yasa ta marairaice murya tamkar za ta yi kuka. Awwal, na'am Aisha na. Dan girman Allah ka sakar min jiki. Bana son mami ko daɗi ko wani ya zo ya gama haka. Ni kuma kin ga ina so ba, ina son a gama haka.
Kin ga ba sai an tambayi ba'asi ba, daga nan na san za su fahimci abin da nake nufi. Ya karasa faɗin haka yana ƙoƙarin haɗa bakin su guri ɗaya. Ta ki yarda, aiko suka shiga kokawa. Jin motsin taku ya sa ta fisge da iyakacin ƙarfinsa tana haki, har ƙirjinta na sama da ƙasa. Ta watsa masa harara ba tare da ta ce masa komai ba. Shi ma numfashi yake fiddawa a hankali a hankali, yana kallon yadda ƙirjinta ke yi. Shiru kusan minti 2 bata ga shigowar kowa ba, ta soma daidaita nutsuwarta. Da hannu ya nuna mata gefensa alamun ta zauna. Allah kiyaye banayya, ai ka san Allah babu wata halaka da za ta sake shiga tsakaninmu. Ai duk iskanci da kake min ni na jawo wa kaina, amma ka rubuta ka ijiye, zan baka mamaki. Idan baki bani mamaki ba, ni ina dab da fara baki nawa mamakin. Bata sake ce masa komai ba, ta nufi hanyar ɗakinta ta shiga har da dannaki, domin ta san halinta zai iya biyo ta tunda bashi da kunya balle ta ido. Bata fi minti 10 da kwanciya ba ta ji ana nukin ƙofar ta. Ta ji ta ƙi tashi a tunaninta ko banayya ne. Muryar Momi ta sa ta miƙe da sauri ta je ta buɗe ƙofar. Momi ta ce, "Me ya samu wayoyinki? Umminki ta kira wi ba ta same ki ba." Ta ɗan tsotsi tsakiyar kanta kana ta ce, "Wayoyina duk a kashe suke, gajiya ba ta sa ni kunnawa ba." "Oke, to shikenan, ki yi ƙoƙari ki neme ta kafin ki kwanta." "To Momi, yanzu kuwa daman shirin da nake yi kenan kika zo." Momi ta juya ta soma tafiya. "Ki neme ta, kar ta dame ni da kira. Allah ya tashe mu lafiya." A madadin ta sanya a ƙofar ɗakin ta ki kamar farko, sai ta bar shi saboda hankalinta da yayi kan wayoyinta. Cikin rawar jiki ta kunna gaba ɗaya wayoyinta ta shiga neman layin Ummi Paste. Cikin bacci ta ji ana shafa kirjinta zuwa fuskarta. Ta saki ajiyar zuciya tana ci gaba da baccinta. A hankali a hankali ya ci gaba da romancing ɗin jikinta tun daga breast ɗinta har zuwa ƙasanta, haɗe da kamo bakinta ya ɗaura lips ɗinsa a kan nata, yana tsotsar lips ɗinta. Ta dafe sosai a jikinsa tana sake sakar masa jiki. Take shi kuwa ya ruɗe ya shiga ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. So masu saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.